Mu kuma mun kai kukanmu wajen Allah, Allah ya amshi addu'o'inmu kamar yadda Allah ya tabbatar mana da kujerarmu ta ɗan majalisar tarayyar Kumbotso, ya tabbatar mana da ta Kura Madobi Garin Malam, ya tabbatar mana da ta ƙaramar hukumar Kumbotso, haka ma zai tabbatar da ta Abba. Ina mai gaya maka, mun roƙi Allah kuma Allah ya amsa mana. Ko gezau ba na yi akan cewa Abba zai nasara. Ina tabbatar ma zan dawo Freedom, zan zo kuma zan sake gaya ma in ciya me na gaya ma. Ai duk wannan i dogara ga Allah, ai zuciyarsa ba ta motsi. Ina gaya maka, nan da shekara 4 in Allah yadda, duk ɗan da yake ƙaramar hukumar Kumbotso sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna cewa ɗan Kawu shine ɗan majalisar tarayya a Kumbotso da kewayenta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Nazir ɗan Autan Kwankwasiyya, mataimaki na musamman ga ɗan majalisar tarayyar Kumbotso a kafafen sadarwa. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, duba da halin da muka tsinci kanmu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso na mun samu canji na gwamnati, wanda dama muna ta gaya mutane tun lokacin kamfen cewa ɗan majalisar tarayyar Kumbotso in Allah ya yarda in aka zaɓe shi, wato ɗan Kawu, ba za a taɓa yin da na sani a ciki ba. Kuma muna sake gaya mutane cewa wannan ofa da ya raba ta immigration, akwai wasu ofofin ma da nan gaba zai sake raba al'umma. Ga su nan an raba, daga ciki har mazaɓata ta Na'ibawa ma ita ma ta samu, akwai mazaɓar Ciranci, duka sun samu, wanda at least dai wajen mazaɓa biyar sun rabauta da ofa ta immigration. Kuma muna gaya wa al'umma cewa duk wani graduate, in dai matashi ne a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, in dai ka san ka yi karatu da ya kai NCE ko kuma digiri ko sama da haka, to ka kaɗe takardunka. In Allah ya yarda kafin nan da shekara 4 sai an nemi wanda za a ɗauka aiki a ƙaramar hukumar Kumbotso an rasa, sai dai ma mu tsallaka maƙwabtanmu ko mu tafi Tarauni ko mu tafi Gwale ko dai mu tafi Fagge. Saboda idan kana jin Baba mai ruwan ƙofa na 2023 shine ɗan majalisar tarayyar Kumbotso, domin jiya mutane na 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso sun ƙara tabbatar da hakan. Kuma muna ƙara faɗa cewa dama wannan salon mulki ne irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, salon mulki ne kuma irin na Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine gwamnanmu a halin yanzu da jiya da yau kuma da gobe. Dangane da yanayin da ake ciki kuma na shari'a, wannan wani abu ne wanda ba ma so mu fito da wasu abubuwa, amma ina gaya ma, ina sake gaya wa duniya cewa da Allah muka dogara. Domin nafsi ya tabbata, manzo Allah yake cewa huzullaha wa antal muqinun, ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa. Mun roƙi Allah mun sakankance kuma mun san Abba zai nasara. Ko gezau ko a mafarki ban taɓa tunani ba. Abubuwan duk da suka faru a baya wannan abubuwa ne in Allah yana so ya ɗaukaka ka, ya nuna maka maƙiyanka, ya cire ka daga jikinsu, sai ya jarabce ka.
To amma wai ana ganin kuna cewa ko gezo, ma'ana ba ku tashi hankali ba, amma kuma ga kuma a gefe guda kuna yin wasu abubuwa wanda ake ganin cewar kamar kuna cikin tashin hankali.
Ina ƙalubalantar duk wanda ka ga ya tada hankalinsa a ɗan Kwankwasiyya, to kawai ɗayan biyu, imaninsa yana rawa ne ko kuma dama ba Allah yake roƙa ba. Amma ina gaya ma, mu da muke roƙon Allah, ko gezau ban taɓa gezau akan cewa Abba ba zai nasara ba. Duk wanda ya dogara da Allah, ai Allah ya isan masa.
Su ma can tsagin ai suna cewa da Allah suka dogara, shi yasa ma har suka samu waɗannan nasarori guda biyu.
Wanda da Allah suka dogara ai ba a magana. Mutanen da suka ce su sun yadda cewa in aka shiga zaɓe in ba su ci ba za su zo su ce wannan bai ci ba, murna su ne kake wannan wai magana sun dogara ga Allah suna ta addu'a. Shi Allah dai kawai akwai iya jinkirtawa azzalumi. Kada ka ga kana zalunci yau kayi, Allah yana ta baka nasara, ƙarshen ake duba. Kuma abin da ya faru da kujerun 'yan majalisun tarayyar mu ne, ni ina cikin waɗanda ne ta rubuce-rubuce nake cewa 'yan majalisunmu na tarayya za su yi winning a kotun ƙarshe.
Don haka shi ma Abba ai faɗan yanzu aka take shi, ai kes yana kotun ƙarshe Alhaji. Mu kuma mun kai kukanmu wajen Allah, Allah ya amshi addu'o'inmu kamar yadda Allah ya tabbatar mana da kujerarmu ta ɗan majalisar tarayyar Kumbotso, ya tabbatar mana da ta Kura Madobi Garin Malam, ya tabbatar mana da ta ƙaramar hukumar Kumbotso, haka ma zai tabbatar da ta Abba. Ina mai gaya maka, mun roƙi Allah kuma Allah ya amsa mana, ko gezau ba na yi akan cewa Abba zai nasara. Ina tabbatar ma zan dawo Freedom, zan zo kuma zan sake gaya ma in ciya me na gaya ma. Ai duk wannan i dogara ga Allah, ai zuciyarsa ba ta motsi. Ni abin da nake ji a ƙasar raina, da duk ɗan kwankwasiyar da yake jihar Kano da faɗin duniya ma da yana jin wannan abin a ransa, to da yau ya kwanta da bacci, ya yi bacci cikin munshari. Dan da zan faɗa masa wani abu sai ya kabbara sau uku ya gode wa Allah. Ai magana ce kawai an riga an gama. Allah ya riga ya gama tsara abinsa. Abba ne gwamna nan da shekara 8 da izinin Allah. Ina sake gaya, ko gezau ba ne.
To amma su can tsagin na APC suna ganin kawai su ma lokaci suke jira Supreme Court ta tabbatar da wannan kujera su shiga gidan gwamnati.
Su ai ba da Allah suka dogara ba, mu Allah muke cewa, su kuma suna cewa a ƙwata a basu. Tun kafin zaɓe suke cewa za a ƙwata musu, mu kuma tun kafin zaɓe muke kiran Allah. Kana nufin Allah baya ji? Allah fa ba a nesa yake balle in ka faɗa ka ce bai ji ka ba, kuma a kusa balle ka ce sai ka ɗaga murya. Allah da zuciya yake amfani. Mata da ƙananan yara addu'a suke. Ko kwana biyu ba wata tsohuwa ta same ni ta ce ita ‘'ya'yanta sun same ta akan me isa take sa siyasa a cikin ransu, ba ta iya bacci, kullum tana gaya Allah akan cewa Allah ya ba Abba. Don haka ni akwai abubuwan da ba mu buƙatar mu fito da su, amma duk ɗan Kwankwasiya ya kwantar da hankalinsa, kamar yadda muka riƙa gaya 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso su kwantar da hankalinsu, su kwantar da hankalinsu akan kujerar majalisa. Yau gashi kuma ɗan majalisar tarayyar Kumbotso, muna so mu gaya al'umma cewa wannan tafiyar da aka to ta taimakon al'umma ta gashi yana ta sama matasa aiki. Kafin nan da shekara 2027 a ƙaramar hukumar Kumbotso sai an nemi cewa 'yan bangan siyasa ko matashi da zai zo ya ɗauki adda ko ya ɗauki sanda ina yawo ina bin 'yan siyasa a rasa, saboda wannan abun ne a zuciyarsa. Shi babban burinsa ya taimaki matasa. Duk al'umma kuma da aka ce ana taimakon matasa a ciki, to zaka ga al'umma ce take ci gaba. Duk tafiyar kuma da zaka ga matasa suke shiga cikin ta, tafiya ce wacce za ta yi armashi, za ta ƙara taimakon al'umma. Don haka muna ƙara ga al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan majalisar tarayyar Kumbotso, wannan rabon ƙofa da iso mai somin taɓi ne. Duk ɗan da yake ƙaramar hukumar Kumbotso, in dai ya san ya yi karatun da ya kai NCE ko digiri ko masters ko makamantansu, ya kaɗe takardunsa. Insha Allahu ɗan majalisar tarayyar Kumbotso Honorable Idris Ɗan Kawu zai sama masa ofa, zai sama masa aikin yi, banda abubuwa da ita na ci gaban al'umma na more rayuwa. Yanzu a kwanan nan ma zai empowerment.
To amma duk wannan abu da kake faɗa, tafiyan nan yanzu aka fara, kada kuma daga baya ta zo ta sauya zani, duba da wani lokacin akan ce su waɗannan 'yan majalisa idan sun tafi sai kuma wata buƙatar ta zo sannan suke dawowa ga al'ummar da suke wakilta.
Ai ka ƙyale mutum mai kyakkyawar zuciya. Duniya ma ta yarda cewa Ɗan Kawu mutum ne mai kyakkyawar zuciya, domin in ya faɗi magana, ai an yi fira da shi a Freedom Radio, har aka tambaye shi me waɗanne alƙawarurruka zai yi wa al'umma, ya ce shi abin yana ƙasar ransa, kuma tun ba je ko ina ba gashi nan. Don haka wannan wani abu ne, ai dama ita rayuwa duk wannan kyautata zato ne. Ai muna kyautata tun kafin a zaɓe shi, muke kyautata masa zato, gashi har Allah ya yi an zaɓe shi. Ai kaga dole mu kyautata masa zato. Don haka tun kafin a zaɓe shi mun kyautata masa zato zai abubuwa na alkhairi, gashi kuma yana ta yi. Yanzu gaya min ɗan majalisar da yau kusan watansa 3 ko 4 da shiga ofis yake abin da ɗan majalisar ta yake yi. Ƙofa fa immigration fa mutum biyar fa aka isa ma, gashi nan zai zo zai empowerment.
Wani saƙo za ka rufe da shi?
At least wajen mutum 300 za a yi empowerment a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina gaya maka nan da shekara 4 in Allah yadda duk ɗan da yake ƙaramar hukumar Kumbotso sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna cewa Ɗan Kawu shine ɗan majalisar tarayya a Kumbotso da kewayenta.